Muna muku marhabi da zuwa hedikwatar 'yan sanda, inda za mu gabatar muku da wasu nasarori da rundunar 'yan sanda ta samu a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da 'yan ta'adda masu ta'addanci da sata da garkuwa da mutane, a 'yan fashin daji. Mun yi nasara ranar 19 ga watan Septemba, Allah ya ba mu nasara, mun kama wani Abdulaziz Yusuf. Abdulaziz Yusuf yana zaune a garin ƙaramar hukumar Rimi, kuma ya shahara, kuma yana cikin ƙungiyar barayi. Abin da ya faru, shi da wani da ake kira Manir Lawal, wanda yake zaune a ƙauyen Maimujiya da ke Jamhuriyar Nijar, da wani Sani Idris na Nono, wanda yake zaune a unguwar Alƙalawa, ɗan shekara 45, sun haɗa baki suka gayyato ɓarayi, kuma suka zo a garin Rimi, inda suka saci wani bawan Allah, Alhaji Ibrahim Lado, wanda yake zaune a Rijiya Mai Suminti da ke ƙaramar hukumar Rimi, da wani wanda ake kira Joseph Ayo, shi ma wanda yake zaune a Lambar Rimi, tare da shi wannan ɓarawo wanda na gaya muku, Abdulaziz Yusuf. Ranar da ɓarayin nan suka zo, sun sace waɗannan mutane uku. Mutane biyu daga cikinsu da aka kama su aka kai su daji, barayi sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 5, wanda kuma aka biya su. Ana zaune sai aka ga shi Abdulaziz Yusuf ya dawo gida ba tare da an biya ko ɗari ba. Mutane dai suke ta mamakin yadda aka yi kubuto ya gudo daga wurin barayin nan. Ana nan, bayan 'yan kwana 2 sai aka ga Abdulaziz yana ta walwala, yana kashe kuɗi, har ma aka gan shi da sabon babur kamar yadda kuke gani, gashi anan sabo katakau, babur wanda kuɗinsa ya fi naira 300,000 da wani abu. Saboda haka aka yi ta tsegume-tsegume har magana ta zo a wurin hakimi, daga ƙarshe ta zo wurin 'yan sanda. Lokacin da muke gudanar da bincike, ɗaya daga cikin waɗanda aka kama tare da Abdulaziz ya yi bayani. Wannan maroƙi makiɗi ya ce shi ya siya wa Abdulaziz wannan babur saboda yana tausaya masa, ya gaba shi da kuɗi. Kuma Abdulaziz, lokacin da muke gudanar da bincike, ya faɗa, ya ce shi ya je ya same shi, ya roƙe shi, ya ce da Allah ko da an zo an tambaye ka, ka ce kai ka saya min wannan babur. Lokacin da muke gudanar da bincikenmu, ya faɗa wa 'yan sanda cewa haka ne, ba shi ya saya wa Abdulaziz mashin ba. Da bincike bincike, Abdulaziz dai ya fito ya faɗi gaskiya cewa su suka gayyato barayi suka zo ƙaramar hukumar Rimi, suka saci waɗannan mutane biyu, har aka karɓi kuɗi naira miliyan 5. Kuma a cikin wannan kuɗi har aka ba shi nashi kasan naira 500,000 da shi ne ya sai wannan babur ɗin. Suna na a hannunmu, kuma za mu kira Abdulaziz da shi da 'yan ƙungiyarsa domin su zo su ƙara mana bayani. Ka zo mana, Abdulaziz, ku zo. Sunanka?
Abdulaziz.
Kalli masu.
Yusuf.
Abdulaziz Yusuf.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 45.
Ka ɗaga muryarka.
45.
To, me sana'arka?
Noma.
Eh?
Noma.
A ina kake zaune?
Rijiya Mai Siminti.
Rijiya Mai Siminti. To, me ya faru ga ka a headquarter 'yan sanda?
Abin da ya faru, kamar bayanin da kai da farko, duka ga cikin shi.
Ka buɗe baki.
Ba ƙarya ga da ciki.
Eh, ka buɗe baki.
Abin da ya faru da farko, kamar bayanin da kai, duk abin da ka faɗi ba ƙarya, gaskiya ne.
Me ya faru?
Abin da ya faru, ni an haɗa ni da wasu mutane waɗanda muka zo gidan mai.
Kai da ƙarfi.
Waɗanda muka zo gidan mai. Muka kama Alhaji Lado da Joe.
Da
Da Joe.
Ina aka kai su?
Dajin Zamfara.
Da kai aka kama su tare?
Da ni aka tai da ni.
To, da aka je dajin Zamfara sai aka yaya?
Sai aka ɗaɗɗaure mu huskoki. To, sai aka sako Alhaji Ibrahim Lado.
Nawa aka karɓa?
A ban san abin da suka karɓa hannunsa ba.
To, an ce naira miliyan 5 ne. To, kai nawa aka baka a ciki naka kason?
Ni domin Allah ba a ba ni 500 aka bani.
500,000?
Eh.
Da shi ne ka sai wancan babur?
Eh, da su ne.
To, me yasa waɗannan mutane ya aka yi suka shigo?
Wannan abin da ya shigo da shi.
Waye?
Sani.
Ya sunan shi?
Sani Mai Nono.
Sani Mai Nono, aha.
Eh, saboda shi ya haɗa ni da wannan Fulani, ban san su ba har ya zuwa wannan wuri.
To shi kuma wannan fa?
Wannan.
Ya sunan shi?
Manir Lawal.
Manir Lawal, eh.
Eh.
Shi kuma fa?
Domin Allah ba abin da ya haɗa ni da shi sai abin mutunci.
Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ka ce shi ya fito ya ce shi ya saya maka babur.
Eh, gaskiya ba shi ya saya mana mashin.
Amma kai ka faɗa wa mutane, kuma shi ya je har gaban hakimi ya faɗa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Cewa shi ya saya maka babur.
Wannan gaskiya ne.
To kai mana bayani, kai me ya alaƙa ka da shi?
A ni alaƙa ta, ni matsayina na Mandar Lawan mawaƙi ne wanda ƙasa duniya ma ta sani. Alaƙa ta da wannan bawan Allah mutunci da sanayya da ragowa a lokacin da na san shi.
Da ya zo da kuɗi wurinka, naira dubu nawa ya zo da su?
Wallahi da ya zo da kuɗi wuri na ban san ko nawa ya zo da su ba. Bayan da ya zo da su wuri na ce yana son ya kama shago ko ya cajin waya ko kuma ya riƙa soya doya da kwai, sai ya ce ko kuma ya sai babur a riƙa haya. Sai na ce to ka dai diba abin da ya ga gahi shi za ka yi. Muna nan garin Allah ya waye suka same ni gidana, ya ce mana mu a raka shi Daura ya sai mashin. Da muka je Daura wurin sayan mashin, muka sai mashin a naira 303,000. Sai ce a sa sunana. Ya na ce a'a, ya za a sa sunana? Sai ya ce mashin ai zai bari tunda mutunci ke akwai, za a yi mai aiki da shi nan wurin. Idan aka yi mai aiki da shi.
Me yasa ka gaya wa hakimi kuma ka gaya wa 'yan sanda cewa kai ka ɗauki kuɗin aljihunka ka sai babur?
Eh, a
Ka saya mishi babur, me yasa ka yi haka?
A lokacin nan saboda na san sana'a shi wiwi, ya ce in taimake shi.
Sana'a sa me?
Wiwi yake saida.
To.
A lokacin.
Kuma ka tsaya mishi ka ce kai ka sai babur, kai wa hukuma ƙarya.
To ranka ya daɗe, haka ɗin. Muna nan sai aka zo aka sai mashin. Da aka zo aka yi wannan, aka sa mashin, muna nan ranar wata Asabar ya same ni ya ce kaji kaji kaji.
Mun gode. Kai me alaƙa ka da shi?
Ni alaƙata da Abdulazizu Rijiya Mai Siminti, akwai alaƙa ta aure ya nema garinmu. Na mai shugabancin aure. Da na mai shugabancin aure sanya ya yafa.
Ya ce kai ka haɗa shi da Fulani. Wanda ba Fulata ne ka haɗa shi da shi?
Ni dai bahillacen nan ba ni na haɗa shi da shi ba, saboda harkar kasuwanci da nake zuwa muna haɗuwa da wannan bahillace, yana zuwa yana sayan shanu. In ya saya sai ya je turakunsu ya ɗaure. To shine za mu Mashi. Na ɗauke su, muka sami lamba zai tai. Ya sayi man mai muka tai Mashi. Kuma da na je Mashi na aje shi. Kowa ya tai hudda shi. Da marece suka ce man za su dawo. Kuma na dawo da su, na aje shi lamba.
To mun gode. Je ka zauna.
Sauran kai.
Akwai ƙarin bayani?
Eh, to ai in ya ce bai da masaniya, mashin ɗin da aka tai da ni da shi su suka ba da shi.
Mashin ɗin da aka tafi da kai ranar?
Wanda Aka ɗaukan da ni ɗin aka tafi.
Shi ya ba da mashin?
Eh.
To kaji. Ya ce ranar da aka zo aka sace su Jo da shi Alhaji, kai ka ba da mashin ɗin da aka tafi da su da shi, tun da shi ma an yi kidnapping ɗin shi na ƙarya a ranar. Ya ce kai ka ba da mashin ɗin da aka kai su daji.
Ikon Allah. To ni ban san da wannan magana.
To shikenan, mun gode. Ka ji wani bayani ya ƙara fitowa ko?